رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيو قوة رمضان، هجرا منزون الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 19 ga watan 6 2015. Muna nan a cikin Sura ta 84, za mu tashi aya ta 16. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Fala uqsimu bishafaq, ina yin rantsuwa da shafaƙi. Mun ce lamun ɗin nan an ce sila ce littaukid, ma'ana uqsimu bishafaqi. Allah ta'ala ce ina rantsuwa da shafaƙi, wallaili, ina yin rantsuwa da dare, wa ma wasaƙa, da abin da dare ɗin ya tattaro ya tara guri guda. Wal ƙamari, Allah ya ce ina yin rantsuwa da wata, izatta saƙa, idan ya tattara haskensa ya cika kwana 14, 13, 14, 15, lokacin da wata yake da cikakken haskensa. Menene jawabin wannan rantsuwa? Allah ta'ala ce latarkabunna tabaqan an tabaqin, lalle za ku hau mataki bayan mataki, mataki bayan mataki. Fama lahum la yu'minun, me ke gare su ya zama ba sa yin imani da Allah, ba sa imani da manzan Allah, ba sa imani da ranar lahira. Wa iza ƙuri'a alaihimul qur'anu, idan aka karanta musu alƙur'ani, la yasjudun, ba sa suranda, ba sa miƙa wuya. Waɗannan ayoyi da muka karanta akwai matsaloli masu tarin yawa a cikinsu. Matsala ta farko shine matsala akan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Malam Ibnul Qayyim ya wallafa littafi akan wannan matsala, wanda ya sa masa suna At-Tibyan fi Aimanil Qur'an. Wasu kan ce fi Aqsamil Qur'an, amma shi a muƙaddimar littafin ya kira shi At-Tibyan fi Aimanil Qur'an. Wato bayyanawa a cikin kashe-kashen rantsuwa da ta zo a cikin Alƙur'ani. Ya ce rantsuwa a cikin Alƙur'ani an hakaito iri uku ne.
Akwai rantsuwa da halittun Allah suka yi da Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rantse da Allah. Za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi wa rabbi latub'athunna wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi. Kun ga Allah nan ya rantse, tallahi, irin rantsuwar da Annabi Ibrahim ya tallahi la'akidanna asnamakum ba da an tuwallu mudbirin. To wannan wasu ne Allah ya haikaito mana daga cikin halittan Allah sun rantse da Allah. Sai kuma rantsuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ita ma ta kasu kashi uku. Kashi na farko, Allah ta'ala ya rantse da kansa. An samu gurare a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da kansa a gurare guda 10. Daga cikin da yake cewa fala wa rabbika la yu'minun, fala wa rabbika. Kun ga Allah ya rantse da Allah, Allah ya rantse da Allah. Sannan Allah ya ce qul i wa rabbi. Na rantsuwa da Allah ne, amma annabi aka umarta ya rantse da Allah ɗin. Sai da yake cewa fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah ya ce rantsuwa da Allah mahaliccinka, jawabinta shine sai mun tambaye su gaba ɗaya bisa ayyukan da suka aikata. Tallahi latus'alunna amma kuntum taftarun. Rantsuwa da Allah sai an tambaye ku bisa abin da kuka ƙirƙira na ƙarya. Tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce rantsuwa da Allah, dama akwai wawul qasmi wallahi, akwai ta'ul qasmi tallahi, akwai kuma me ba'ul qasmi billahi. To a nan sai ce tallahi, kun ga Allah ya rantse da Allah. Laqad arsalna ila umamin min qablika, mun aika zuwa ga wasu al'umma daga wanda suka gabace ka. Dan da Allah yake cewa fa wa rabbika lanahshurannahum ajma'in, lanahshurannahum wash-shayatina. Allah ya ce rantsuwa da Allah mahaliccinka sai na tashe su, haka nan shedanu su ma Allah zai tashe su. Qul bala wa rabbi lata'tiyannakum. Akan magana alkiyama Allah ya ce ka rantse cewa lalle alkiyama za ta zo muku kuma za ta same ku. Dan da Allah yake cewa fa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiquna. Rantsuwa da Allah mahaliccin sammai da ƙasa, haƙiƙa gaskiya ne kwatankwacin abin da kuke furtawa. Qul bala wa rabbi latub'athunna, kace sai an tashe ku na rantse da Allah. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ina rantsuwa da Allah mahaliccin gabas da yawa da kuma yamma da yawa. Inna laqadiruna, mu masu iko ne akan dawo da halitta yadda suke. To Allah subhanahu wata'ala wannan shine kashi na farko, Allah ya rantse da kansa. Kashi na biyu na rantsuwar Allah shine Allah ya rantse da siffofinsa, kamar inda ya fi ko'ina tsawon rantsuwa a cikin Alƙur'ani shine wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal laili iza yaghshaha was sama'i wa ma banaha. To daga nan was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Kun ga a nan Allah ne yake rantsuwa da siffarsa, shine da ya ce wal ardi wa ma tahaha, wal ardi wa ma tahaha, da ƙasa da kuma wanda wato ya gina ta, in ka ɗauki maɗin masdariya wato da sama da kuma gininta, ma'ana Allah shi ya gina ta, shi ya samar da ita, wanda wannan kuma yin aiki ne na Allah subhanahu wata'ala wanda sifarsa ce. Sannan rantsuwa ta uku shine Allah ya rantse da wata halitta daga cikin halittunsa. Allah ya rantse da halittu da yawa daga cikin halittunsa. Irin wannan rantsuwa, abin da Allah ya fi rantsewa da shi da yawa cikin Alƙur'ani shine dare.
Domin shi ne aka rantse da shi so shida. Amma Allah ya rantse da rana, wasafati safa. Allah ya rantsuwa a cikin surori da muka karanta a gurare guda 19 inda Allah subhanahu wata'ala ya rantse a farkon surorin Alƙur'ani. Misali farkon wasafati safa, wazariyati, watturi, wannajami, walmursalati, wannazi'ati, wassama'i zatul buruji, wassama'i, wattariqi, walfajari, washamsi, wallaili, wadduha, wattini, wazzaitun, wal'adiyati, wal'asari. Waɗannan su ne surori guda 15 waɗanda Allah ya buɗe su da yin rantsuwa da wasu daga cikin halittunsa. Dinnan halittun Allah ne Allah ya rantse da su gurare 15. Ko Allah ya rantse da Alƙur'ani, nun wal qalami, nan Allah ya rantse da alƙalami. Sad wal qur'ani zikir, qaf wal qur'anil majid, yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin. Kun gana Allah yana rantsewa da Alƙur'ani cewa manzan Allah manzan Allah ne, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan shine kashi na uku wanda aka fi rantsewa da shi da yawa a cikin Alƙur'ani shine dare. Duk a cikin halittun da Allah ya rantse da su babu wanda aka rantse da shi da yawa irin dare. Allah ya ambaci dare a cikin Alƙur'ani a gurare 74, a gurare shida ya rantse da shi. Misalin da ke cewa wallaili iz adbar wasubhi iza asfar. Kun ga Allah ya rantse da dare in ya gabato ko in ya ba da baya. Wallaili iza as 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 asa yu'as isu as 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 asatan. Allah ya rantse da dare in ya gabato ko in ya ba da baya. Sai ce wasubhi iza tanaffas. Kun ga an ce dare an ce rana. Mafi yawa Allah yakan ce dare ya ce rana, ko ya ce dare ya ce asuba. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Anan rantsuwar farko sai Allah ya sa dare ya zama muƙabilin asuba. Wal-laili iz adbar was-subhi iza asfar. Kun ga an ce dare sai aka ce asuba. Wallaili iza as as sai ce wasubhi iza tanaffas. Kun ga nan dare da asuba. Wallaili wa ma wasaq wal qamari. To a nan wallaili kamata ya zama muqabilin nahar, alqamar kuma ya zama muqabilin shams. Amma Allah sai ya ce wal qamari iza tasaq, wallaili wa ma wasaqa wal qamari iza tasaqa. Kun ga a nan akwai hikima da ta sa Allah ya haka. Sai da yake cewa wallaili iza yasr, wallaili iza yaghshaha, wallaili iza yaghsha, wan nahari iza tajalla, wadduha wallaili iza saja. Wannan su ne gurare guda shida da Allah subhanahu wata'ala ya rantse da dare. To sai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma wasaƙa, da abin da dare itara. Menene abin da dare ya tara? Malamai suka ce ashafaq wato wani irin ja da ake gani bayan rana ta faɗi, wanda shine alamar faɗuwar rana. Malam Ibnu Qutayba ya ce huna shafaqani, muna da shafaƙi guda biyu, al-ahmar wal abyad. Akwai jan shafaƙi, akwai kuma farin shafaƙi. To za a bambance jan shafaƙi da farin shafaƙi? Min ladun gurubi shams ila waqti salatil isha, daga faɗuwar rana har zuwa lokacin sallar isha, wannan jan da ake gani wannan shi ake kira jan shafaƙi. Summa yagibu, sai ce wa yabqa shafaqul abyadu ila nisfil layl. Shi kuma wannan fari-farin da ake gani na haske, shi kuma yakan wanzu har ya zuwa rabin dare. Malamai sun yi maganganu a nan har guda shida game da abin da ake nufi da ashafaq a nan. Ashafaq na farko, annahu al-humratu allati tabqa fil ufuqi, Wannan jajajajen da ake gani wanda yake a yamma ba'da gurubi shams, bayan rana ta faɗi ana hango shi. Wannan arwaito daga Abdullahi dan Umar yake cewa shafaqu al-humratu, wannan ja din shi ake kira shafaqi, kamar da zuwa hadisin da Ad-Daruqutni ya rawaito, wanda wannan shine kaulin Abdullahi dan Umar, shine kuma kaulin Abdullahi dan Mas'ud, shine kaulin Sayyidina Umar, shine kaulin Malam Qatada da Malam Ubada da Jabir dan Abdullah bin Abbas da Abu Huraira da Anas. Cikin tabi'ai akwai Malam Sa'id ibn Musayyib da Malam Ibn Jubair da Malam Dawus da Malam Makhul da Malik, al-Imam Malik, da Malam Auza'i da Abu Yusuf da Shafi'i da Abi Ubaidin da Imam Ahmad da Ishaq da Ibn Qutayba da Malam Zajjaj. Duk suna cewa in rana ta faɗi wannan jan da ake gani shine shafaki. Saboda haka kun ga wannan kaulin yana da dandazon malamai da taron malamai a kansa. Yace har ya ji shashi Larabawa suna cewa thawbun masbugun, wato ka annahu shafaqu. Idan aka rina riga ta ja, to sai a ce wannan tufan an tira shi, an rina shi, yayi kama da shafaqi a wajen ja, ai wa kana ahmar. Na biyu, annahu naharu, cewa rana ma za a iya kiranta shafaq, duk da bai shahara a cikin Larabawa ba. Na uku, ashamsu, ita kanta rana ɗin, domin gefenta akwai alamar wani ɗan jajajaja da ake gani kamar tana ci balbalbal, wannan shi ma ana kiransa shafaq. An ruwaito waɗannan maganganu guda biyu daga Malam Mujahid. Na huɗu, annahu ma baqiya minan nahar, irin abin da ya ragowa na hasken rana kafin ta gama tattarewa gari yayi duhu, in ji Malam Ikrama. Na biyar, as-sawadu allazi yakunu ba'da zahabil bayad, dan baki-bakin nan da ake gani bayan farin ya tafi, in ji Malam Abu Ja'far ibn Muhammad bin Ali. Na shida, annahu al-bayad, ji Umar bin Abdul Aziz. Shine ma'anan wallaili wa ma wasaqa. Allah ya yi rantsuwa da dare da abin da daren ya tattaro na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, ko dai tattarowa da ma'ana guda biyu. In dare ya kowa yakan tattaro ita ho gida. Wa ya'lam wa huwa allazi ja'a menene wa ya'lam ma jarahatun bin nahari. Allah ya san abin da kuke yi da rana. Mu yake cewa waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Kun ga ashe in dare yayi kowa yakan tattaro ita ho gida. In mutum ne ya tafi gidansa, dabba ma ta tafi ramunta ko kogonta ko garkenta. To wannan shine ma'anan tattarowa ɗin da dare yake yi. Kowa zai koma ya samu inda zai huta. Yanzu in dare ya tsala sai ka ji gari tsit, kowa ya tafi kogonsa ko ramunsa ko shagonsa ko gidansa ko inda zai kwanta. Hatta za ka ga su ma tsuntsaye sun koma cikin shekarsu, wanda suke da kogo sun koma kogonsu, wanda suke da rami sun koma cikin ramukansu. Shine wa ma jama'a wa damma. Suna cewa inna lana qala'isa haqa'iqa mustawsiqatin law yajidna sa'iqa. Sa'iq shine wanda zai tattara su ko mai kora su, ana kiran sa'iq, mai korawa, mai tattarawa, ana kiran sa'iqus sayyara ko mai tuka mota. To shine ma'anan wannan cewa wallaili wa ma wasaqa. Fala uqsimu bishafaqi, Allah ya ce ina yin rantsuwa da shafaqi, wallaili wa ma wasaqa, da kuma dare da abin da ya tattaro. Malam Abu Ubaida ya ce wa ma wasaqa ay ma ala falam yuna minhu shay'un, abin da ya ɗaukaka ya rufe komai, komai yana ƙarƙashinsa. Fa'iza jallala lailul jibala, idan dare ya lulluɓe duwatsu suka yi duhu, wal ashjara da bishiyoyi, wal bihara wal arda, fajtama'a lahu faqad wasaqaha. Ma'ana ya tattare duka suna ƙarƙashin wannan duhu da dare yake yi. Wani ce ma'ana ma wasaƙa ai ma jama'a mimma kana muntashiran bin nahari fi tasarrufihi ila ma'awahu, yadda komai yake zirga-zirga yake kai komo, idan dare yayi sai ya tattaru guri guda domin hutu da bacci da kuma sake shirin a sake fita gobe.
Wal qamari, Allah ya rantse da wata. Dama a guri uku Allah ya rantse da wata a cikin Alƙur'ani. Kan ice kalla wal qamari, dan da yake cewa wal qamari iza talaha, da kuma wal qamari iza tasaqa. Ittasaqa ifta'ala ne, shi ma dai wasaƙa ne, da wal qamari iza tasaq, da wal laili wa ma wasaqa, wal qamari iza tasaqa. Wasaqa da ittasaqa duk daga asalin fi'ili guda ne, sai dai wannan an bar shi akan fi'ilin samadin, wato babu ziyada a cikinsa, mujarrad ne, sulasi ne mujarrad, shine wasaqa. Wannan kuma ittasaqa ala wazani ifta'ala, ittasaqa shine ala wazani ifta'ala, shine wal qamari iza tasaqa. Ittisaquhu shine shi ma ijtima'uhu, da kuma wata idan ya tattaru ya zama haskensa ba rabi ba ne ta nan ko rabi ta nan. Ka san ya faro, yakan faro haskensa ta gefe, yana nan sai ya zo rabi, kaga rabi da haske, rabi da duhu. Sai kuma kaga ya cika ko ina ya cika haske, shine daga 13, 14, 15 yake yin wannan. Da ya haura 15 ya koma 16, sai kaga hasken ya fara rago ta nan gefen, sai kaga kuma ya sake koma gefe. To lokacin da ya cika ɗin nan ya cika haskensa, to Allah yana rantsuwa da shi a wannan yanayin. Wal qamari amma izatta saqa. Malam Fara'u ya ce ittisaquhu ijtima'uhu wastiwa'uhu laylata 13 wa 14 ila 16. To me jawabin wannan rantsuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yayi? Domin malamai sun ce in za a yi rantsuwa ana buƙatan abubuwa aƙalla guda bakwai ko takwas. Ita kanta rantsuwa ana buƙatan abubuwa guda bakwai ko takwas. Ita dai akwai alƙasamu ɗin, rantsuwar ita kan kanta, sai kuma adwatul qasmi ɗin ko a haruful qasam, wanda shine akwai ba'un, ta'un da mai wawun. Sannan na uku almuqsim, wanda zai yi rantsuwar. Na huɗu almuqsamu bihi, abin da za a rantse da shi. Sannan almuqsamu alaihi, abin da za a yi rantsuwan a kansa. Sannan na shida almuqsamu lahu, wanda za a yi wa rantsuwar. Akwai ma almuqsamu indahu, akwai kuma almakan wa zaman, lokacin rantsuwar da zamanin rantsuwar, da wanda aka yi rantsuwar a kansa, da wanda ya rantsuwar, da wanda aka wa rantsuwar, da abin da aka rantse da shi, da kuma dalilin yin rantsuwar, da abin da aka yi amfani da shi wajen yin rantsuwar. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya rantse. To me yasa Allah ya rantse? Ai ko Allah bai rantse ba, abin da ya faɗa gaskiya ne. To amma me yasa ya rantse? An faɗi dalilai guda uku na yin haka. Na farko, mutane sun kasu uku. Akwai wanda ake kira ibtida'i, wanda duk abin da ka faɗa ya yadda, baya buƙatan sai ka masa rantsuwa. To in kai masa rantsuwa ka ƙarfafa masa zuciya ne. Sannan akwai mutaraddid, wanda shi dama zuciyarsa bata tsaya guri guda ba. In kai masa rantsuwan sai ka ƙarfafa shi ya tsaya. Sannan akwai inkari, wanda shi asalin ma bai yadda ba, ko ka rantsa ma bai yadda ba. To amma usulubi na Larabawa sun saba suna yin rantsuwa ga wani muhimmin al'amari, don haka sai ƙur'ani ya sauka da irin wannan usulubin. Shi yasa malamai suka ce duk abin da kaga Allah ya rantse da shi, zaka ga wani abu ne mai muhimmanci da zaka yi nazari a kansa, zaka ga cewa yana da alaƙa da yadda muke gudanar da rayuwarmu ta yau da gobe. Kuma da za a yi nazari mai zurfi, za a samu fa'idodi mai yawa a ƙarƙashin wannan abin. Wal qamari iza tasaq, Allah ce latarkabunna tabaqan an tabaqin. Anan an yi karatu guda biyu, latarkabanna, wato yana komawa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya ce latarkabanna tabaqan an tabaqin, zaka hau hawa bayan hawa. Suka ce ishara ce zuwa ga tafiya Isra'i, domin Allah ya kirawo sama saba'a ɗibaƙa, ko ɗibaƙa, saba'a samawatin ɗibaƙa. To tunda aka ce latarkabanna tabaqan an tabaqin, annabi zai je Isra'i, zai je Mi'raji kenan. Wasu ka fassara shi da wannan. Ko latarkabanna, ya kai wanda ake magana da kai al-insan, La tarkabanna tabaqan an tabaqin, zaka hau mataki bayan mataki. In kuma ya zo da sigar jam'i, la tarkabunna, ana magana ne da kowa da kowa, wannan ya shafi kowa, kowa sai ya bi waɗannan matakan. To shine malamai suka kasa matakan zuwa kashi huɗu. Akwai al-ahwal a alqalbiyya, yadda zuciyar mutum take caccanzawa, wata ran da yaƙini, wata ran da shakka, wata ran da zato, wata ran da tsammani, wata ran da ƙarfin imani, wata ran da rauni. Shi yasa muke roƙon Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. So da zuciya tana hawa tana sauka, tana ƙarfi tana rauni, tana cika tana zama empty, takan yi ƙarfi ko ta rauni. To shi yasa ake roƙon Allah ya tabbatar da zuciyar mutum akan addinin Allah. Ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ya mai jujjuya zuciya, ka juya zuciyarmu ta zamo zuwa ga yi maka da'a da yi maka biyayya. Don haka shi yake cewa babu wata zuciya face tana tsakanin 'yan yatsu daga cikin 'yan yatsun Allah da suka dace da shi, yana jujjuya ta yadda ya ga dama. Shi yasa ma aka kira qalbu qalban li kasarati taqallubihi. Kamar idan aka ɗora tukunya akan sanwa, wuta ta yi wuta, zaka ga tana zaɓaɓɓaka tana rawa. To wannan shine qalb, tana jujjuyawa. To haka zuciya take ita ma. Don haka mutum zai samu kansa a wannan yanayi kamar yadda aka fassara ma'ana ta ɗaya. Ma'ana ta biyu shine shi kansa mutum gangar jikinsa wato yana caccanzawa. Kowa ya ga matakan da aka halicci mutum. Walaƙad khalaqanal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqana an-nutfata 'alaqatan fa khalaqana al-'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kaga mataki mataki kafin mutum ma ya zo duniya yana mani, daga mani ya koma tsoka, jini, daga jini ya koma tsoka, ƙarƙashin tsokan nan a ƙera ƙashi, a jijiyoyi, a nama, a fata, a hanji, a ƙwaƙwalwa, a wayarin ɗinta, a hanta, a huhu, a kaza, kowanne a zuba jini, a zuba ruwa, a zuba ɓargo, a zuba kaza, komai, a wayarin ɗin ido yana gani, a wayarin ɗin kunne yana ji, baki a yi masa haƙora, a yi masa harshe, a yi masa labba, a yi masa kwaba. Sannan ga hannaye a ƙera su ba kansu ɗaya ba, kowanne inda aka ajiye shi ya dace. Sannan a yi ƙafa, a yi wa mutum ƙofofi guda tara, shida a sama, biyu a ƙasa. Duk wannan biyar a sama, biyu a ƙasa. Waɗannan ƙofofi kowanne akwai amfaninsa da ɗan adam yake yi da shi. To wannan shi ma har ya zuwa kuma ya taso yana jariri, ya yi rarrafe, ya miƙe, ya koyi magana, ya tashi ya zama matashi, ya zama dattijo, ya zama tsoho, ya mutu. Kaga wannan caccanzawa ce da Allah ya rantsuwa sai an canza mutum haka. Ko ba kai komai ba sai an yi komai a kanka. Shine wani yake cewa innal jadidaini iza mastaulaya ala jadidin adana yahu lilbila. Innal jadidaini, da dare da rana kullun sababbi ne. Iza mastaulaya ala jadidin, idan suna zirga-zirga akan sabo, adana yahu lilbila, sai su mai da shi tsoho, su kusanta shi zuwa ga tsufa. Haka kawai sai ka ganka ka zama babba. Saboda haka wannan canji ne na jiki da canji na zuciya. Akwai canji kuma na zaman. Zamani ma canzawa yake yi, yau da gobe canzawa take yi. Abinda aka yi jiya ba shi aka yi yau ba, abinda za a yi yau ba shi za a yi gobe ba. Kuma watakila yau kai kuka, gobe kai dariya, kai farin ciki, kai baƙin ciki, ka samu, ka rasa. Samaniyatun tajari ala nasi kullihim fala budda an tajari alayka thamaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al'aishi ma yashu wa ma yatakaddaru. Duk mai rayuwa a duniya sai ya wayi gari wata ran da farin ciki, wata ran da baƙin ciki, wata ran da haɗuwa, wata ran da rabuwa, wata ran da lafiya, wata ran ba lafiya, wata ran a samu, wata ran a rasa.
Wani gurin ana kuka, wani gurin ana dariya, wani gurin an haihu, wani gurin an mutu, wani gurin ana tafiya, wani gurin ana dawowa, wani gurin ana karɓar haihuwa, wani gurin kuma ana jana'iza. Wani ya ce yau ba kanta, wani kuma ya ce yau da kanta har da ƙafarta. Ha gani? So da ranar da kace babu yau kuma a wajen wani akwai, duniya ba za ta taru duk babu ba ko ba ta taru duk akwai ba. Allah shi yake sama da wasu, ya ƙasa da wasu, ya ba wasu, ya hana wasu, ya matso da wasu, ya kusanta wasu. Haka nan canje-canjen halittun Allah. Ga munan mun fi miliyan 7,000 a duniya, amma kowa kalarsa daban, launinsa daban, halinsa daban, ɗabi'arsa daban, yanayinsa daban. Ko da za ka ce ga wani Hassan da Husaini sun yi kama a halitta, to sai an samu bambanci, ko a hali, ko a ɗabi'a, ko a yanayi, ko a ƙoƙari, sai dai sun bambanta dole. Ba yadda za a yi kowa da kowa ya zama kwabo da kwabo, ba zai yi ba, sai an samu bambanci ko ƙaƙa. Da haka wannan shi ma canje-canje ne na wato zamani. Akwai canje-canje kuma na yanayi. Yanayi shi ma yana caccanzawa ɗan adam, yanayi na rayuwa, yanayi na zamantakewa, yanayi na yau da gobe. Kamar da muke ganin rayuwa kullum haka take tafiya. Yanzu misali daga fara tafsirinmu zuwa yau, yau shine karo na 18, shekara 17, tafsiri 18. Mun ga ko canji a nan ta ɓangaren gwamnati, mun ga gwamnoni huɗu, tun daga soja har ya zuwa farar hula. Mun ga wannan zamanin, mun ga zamanin soja, mun ga zamanin mulkin farar hula na farko, mun ga zamanin mulkin farar hula na biyu, mun ga zamanin mulkin farar hula na uku. Kun ga abubuwa canza suke. Yanayin da wani gurin zaka ga ƙauye ne yanzu ya koma birni, wani gurin da a nesa yake yanzu ya matso kusa, wani da yaro ne yanzu ya zama babba, wani kuma yanzu da har ma ya haihu ma yana da ɗa, wani ma yana da jika. Kun ga yadda rayuwa take ta tafiya. To wannan abun ba zai canza ba, haka Allah ya tsara shi, haka zai ta gudana har zuwa ƙarshen duniya. To shine ma'anan latarkabunna tabaqan an tabaqin. Mal Ibn Kasir ya karanta da Hamza da Malam Kisa'i latarkabanna bil fath bi fathi ta'i wal ba'i jami'an. Wa fi ma'anahu qawlani, ahaduhuma annahu khitabun li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, thumma fi ma'anahu qawlani. Idan an ce wannan aya in an karanta ta da latarkabanna ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ma'anarta guda biyu ce. Latarkabanna sama'an ba'da sama'in, zaka hau sama bayan sama, ma'ana zaka yi mi'raji zuwa saman bakwai, ji malam dan Mas'ud, Imam Sha'abi da malam Mujahid. Na biyu, latarkabanna halan ba'da halin, zaka hau hali bayan hali. Daga fara wa'azin annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa komawarsa ga Allah, ya ga halaye iri-iri. Farko aka ce yayi karatu, na biyu aka ce ya tashi ya wa'azi. Qum qum fa anzir, Allah ce tashi ka kama wa'azi. Kun ga bayan an ce ƙiƙira'a, kuma umarni na biyu aka ce qum fa anzir. To tunda aka ce masa qum fa anzir bai zauna ba sallallahu alaihi wasallama har ya koma ga Allah. To kun ga kuma ya fara da gida, ya fara da mutane kaɗan, ya gamu da matsaloli iri-iri, ya gamu da yanayi iri-iri, aka yi masa tayin abubuwa daban-daban, sai da aka wa annabi tayi 13. Aka je aka samu amminsa Abu Talib, aka fara ɗan firgita shi, to kai wannan fa ya zo da wani abu ba mu gane ba. Ya fara da wa'azi, aka zo aka gaya masa bakan magana, Allah ya mai da raddi. Aka zo aka yi masa tayin in kuɗi yake so a yi masa gidauniyar Maka. Aka zo aka ce in mata yake so za a tara masa ‘yan mata ya zaɓi 10. Aka zo aka ce in mulki yake so ba ma sai ya buga fasta ko ya shiga zaɓe ba, kawai ya ci sak. Aka ce idan wane ne, duk aka ta gaya masa abubuwa, wannan bai ba. Aka zo aka ce a anahu alaihi qaumun akharuna, wasu ke taimakonsa. Aka ce inna ma yu'allimuhu bashar. Aka zo aka ce majnun. Aka zo aka ce sahir. Aka zo aka ce kazib. Aka zo aka ce kahin. Kowanne Allah yana ba da amsa. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, wa ma huwa bi kahin, nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Allah yana ta ba da amsa. Ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Da irin farmaki da aka ta kai masa, da hijira da yayi, da shiga kogo, har ya zo Madina, har ya samu masauki, ya gina masallaci, ya gina gidansa, har musulunci ya yi ƙarfi, ya mamaye jaziratul Arab. Kaga shine latarkabanna tabaqan an tabaqin, halan ba'd halin, haka kai ga nasara. Ji wasu ka fassara wannan. Masu wannan fassara akwai Abdullahi dan Abbas, akwai kuma wato ya ce huwa nabiyukum, ana nufin annabinku. Na biyu, annal isharata ila sama wal ma'ana annaha tataghayyaru duruban min at-taghayyur, za ta dinga canzawa daga yanayi zuwa yanayi, fataratan kalmuhuli wa taratan kaddihani, wato an zo tashin alkiyama kenan. Malam Asim da Malam Nafi da Malam Abu Umar da Malam Ibn Amir sun karanta latarkabunna, latarkabunna bi fathi ta'i wa dammil ba'i, wanda shi Allah ya karanta yanzu ko, wa huwa khitabun lisairin nasi, wannan magana ake da kowa da kowa, duk mun shigo ya ku bayi. Latarkabunna halan ba'da halin, kowa zai hau hali bayan hali. Malam Ibn Mas'ud da Abul Jauza da Malam Abul Ashhabi ya layarkabanna, qira'a ta uku layarkabanna, wane ne kenan? Bil ya'i wa nasbil lami. Abu Mutawakkil ya karanta da Abu Imran ibn Ya'murun layarkabunna. Kun ga qira'a nawa kenan? Qira'a huɗu, bil ya'i wa raf'il ba'i, an bi ma'ana ba'd. Latarkabanna dabaqan an dabaqin, latarkabunna dabaqan an dabaqin, sai kuma layarkabanna dabaqan an dabaqin, sai layarkabunna dabaqan an dabaqin. Qira'a huɗu kenan. Ko dai ana nufin jam'i na kowa da kowa, ko kuma ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zai hau sama, zai isra'i, zai mi'raji. Ita kuma ɗabaƙan an ɗin nan fassara ta shine ba'ad, ai latarkabunna ɗabaƙan ba'ada ɗabaƙin, za ku hau matattakala bayan wata matattakala ta rayuwa kenan. Da haka mutum ya shirya duk abin da Allah ya kawo ka karɓa. In kana son ka zauna da Allah lafiya, in ya baka ka gode, in ya hana ka kai haƙuri. Manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Mumini idan imaninsa ya kai imani to yakan karɓi kowane irin yanayi. Idan Allah ya bashi sai ya yi godiya. Ita kuma godiya ana yin ta ne da zuciya, ana yin ta da baki, kuma akan yi ta da gaɓai. Ka tashi ka gode, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah har kafarsa ta kumbura. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, ya kake yin sallah har kafarka tana kumbura? Bayan Allah ya ce liyaghfirallahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai ce to in an mun wannan afala akunu abdan shakura, to ni bana tashi ne godiya ba? Duk wannan darajojin da aka bani ai sai nawa Allah godiya. Kun ga godiya kenan a aikace. Ka tashi ka bauta wa Allah, ka gode kenan a aikace. Ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, ka gode da baki, sannan a zuciyarka ka san ba wanda ya baka abin nan sai Allah, ba ko mai iya ƙwace maka shi sai Allah. Ka gode kenan a zuciyarka, ka yadda daga Allah ne, ka yi itirafi da shi. Sannan idan Allah ya hana mumini to sai ya haƙuri. Haƙurin nan iri uku ne. Haƙuri bisa bin Allah. In Allah ya ce a tashi a yi, ka tashi ka yi, sai ka yi haƙuri. Haƙuri ga barin saɓon Allah, da kuma haƙuri a kan ƙaddara mai raɗaɗi da Allah ya jarabce ka da mutuwar wani ko asarar dukiya. Duk wannan Allah ya yi ne ya ce sai na jarabce ku da abubuwa guda biyar. Ko? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Me za ku yi? Wa Bashir sabirin.
Ayi bishara ga masu haƙuri. Su ne waɗanne? Allazina idza asabatuhum musibatu, su ne wanda in musifa ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda za su faɗa kenan. Me Allah zai musu? Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ula'ika humul muhtaduna. Da haka kakka damu, duk abin da Allah ya baka gode, in ya hana ka yi haƙuri, wata ran zai baka. Kuma ya baka ma wasu abubuwan da dama ba iya wannan ba. Shi yasa in kana son zaman lafiya, ka dinga kallon na ƙasa da kai a harkar duniya, ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira. Idan kana kallon na ƙasa da kai a harkar duniya, kullum zaka gode, domin zaka ga abin da aka maka ba a wa miliyoyin mutane ba, sai ka gode. In kana kallon na sama da kai a harkar lahira, zaka ga wani ya fi ka ƙwazo, ya fi ka himma, ya fi ka harama, to sai kai koyi da shi domin ka kai gaci. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wato za ku hau wannan mataki bayan mataki. Wa haza qawlu ammatul mufassirina wa lugawiyina, da malaman lugha da masu tafsiri duk sun fassara wannan an din bi ma'ana ba'd. Har sun kawo wata kasida ta Aqra'u bin Habisin da yake cewa inni mur'un qad halabtu dahara ash'urahu wa saqani dabaqun minhu ila dabaqin. Inni mur'un, ya ce ni mutun ne, qad halabtu dahara, na tsotsi zamani, ash'urahu ɓangarensa guda biyu, na tsotsi zaƙinsa, na tsotsi ɗacinsa, na san ɗacin rayuwa, na san zaƙin rayuwa. Dama sun ce wai zamani kamar dabba ce, tana da hantsa, hantsa kuma guda biyu, wannan mai ɗaci, wannan mai zaƙi. To in ka tsotsi wannan sai ka tsotsi wannan don a samu tsarmamawa, ka sha mai zaƙi, ka sha mai ɗaci, wata ma ka haɗa ka sha biyun, don ka san rayuwa ba kullum ake kwana a gada ba. To shi da yake cewa abinda ake nufi da wannan annahu shada'idu, abubuwa na rayuwa masu tsanani da mutum zai gamu da su, wal ahwal, thumma al mautu, thumma al ba'su, thumma al ardu. Wato sannan mutuwa tana biye, sannan tashi yana biye, sannan tattara mutum a bijirar da shi gaban Allah yana biye, in ji Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Wa annahu ar-rakha'u ba'da shidda wa shidda ba'da ar-rakha. Rayuwar da take samu mu, wataran a ji daɗi bayan an sha wahala, wataran a sha wahala bayan an ji daɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina Abdullahi dan Abbas akan wannan aƙida, yace ya gulam wa alam anna al ummata, can gaba yake cewa wa alam anna sabara anna nasara ma'a sabari, wa anna al faraja ma'a al karɓi, wa anna ma'al usri yusra. Yace kasancewa nasara ba ta samuwa sai an jure. Duk mai son ya kai ga nasara, ko a kasuwanci, ko a ilimi, ko a mulki, ko a aiki, duk abin da kake son ka samu ɗaukaka ba za ka samu ba sai ka yi haƙuri. Sannan ya ce wa annal faraja ma'al karɓi, buɗi baya zuwa sai an gama shan wahala, sai an shiga damuwa, an shiga ƙunci, sai kuma Allah ya kawo buɗi. Sai ce wa anna ma'al usri yusra, sannan kunci yana tare da sauƙi. Inna ma'al usri yusra, kunci yana tare da sauƙi. To duk mutumin da ya gina akan wannan aƙida, to abubuwa za su zo masa da sauƙi, zai dinga kallon abubuwa ba yadda kuke kallon su ba. Wal gina ba'da al faqr, wal faqru ba'da al gina, was sihha ba'da saqam, was saqam ba'da sihha. Qalahu al Hasan, Malam Hasan ya ce shine latarkabunna tabaqan an tabaqin. Qauli na uku annahu kaunul insani radi'an, dan adam yana dan shayarwa wanda ake shayar da shi, thumma fatiman, sannan ya dawo dan yaye, thumma gulaman, sannan ya dawo yaro, thumma shaban, sannan ya dawo matashi, thumma shaykhan, sannan ya tsufa. Inji Malam Ikrama. Na huɗu annahu taghayyuru halil insani fil akhirati ba'da dunya, canjin da mutum zai samu in ya tafi lahira bayan ya gama rayuwar duniya, za a samu canji. Wani ya ji daɗi a nan, ya ji daɗi a can. Allah ya sa muna ciki. Amma fa mutum ya more fa, tazarce kenan ko? Ka ji daɗi a nan, ka ji daɗi a can.
Sai dai daɗin can ai ya bambanta da na nan, amma dai na nan ɗin ma dai a jishin kuma a ji wancan, a ɗanɗana a nan kuma a je can a tarar da shi. To kaga wannan shi ma canji ne. Sannan akwai wanda zai ji daɗi a nan ya sha wahala a can. Daɗinsa iya nan ne, komai Allah zai masa, amma can kuma wuta za shi. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Na uku, akwai wanda zai sha wahala a nan, ya samu kunci a nan da takura, amma in ya je can aljanna zai shiga kuma. Ku ce Allah ya sa ku a ciki ba. A sha wahala a nan, a sha daɗi a can. In dai ba a shiga na farkon ba to ƙara a shiga nan ai. In dai mutum ba zai sha daɗi a nan ya sha a can ba, ƙara ya sha wahala a nan ya ji daɗi a can. To akwai kuma wanda zai sha wahala a nan, zai sha wahala a can. Kasirar duniya wal akhirah, zalika huwal khusran. Allah ka tsare mu ka kiyaye mu. Allah muna tawassali da sunayenka ɗari ba ɗaya, kan ka sa mu sha wahala a nan mu sha wahala a can. Tazarce kenan, kana cikin kunci, kana cikin wahala, kana cikin damuwa, kuma ka je ka cike cikin wata wahala da damuwa din. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. To shine ma'anan wannan ya ce to canje-canjen da mutum zai samu a lahira. Annahu rakubu sunani man kana, wasu ma suka fassara cewa abin da ake nufi taghayyuru halil insani fil akhirati ba'da dunya fayartafi'u man kana wadi'an, wanda ake ganin sa kaskantacce a nan sai ya zama maɗaukaki a can. Wa yattadi'u man kana murtafi'an, wanda kuma ake ga babba ne a nan sai ya zama kaskantacce a can, wanda ake ganin kaskantacce a nan sai ya zama maɗaukaki a can. Shine Malam Sa'id bin Jubair. Na biyar, annahu rukubu sunani man kana qablakum min al-awwalina, za ku hau matattakala irin wanda masu saban Allah suka hau suka saɓi Allah. Ma'ana yau da gobe laifuffuka za su ƙaru a cikin al'umma, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku shibiran bi shibirin, taƙi da taƙi, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i. Hadda za a ce za su shiga ramun damo, kuma sai kun shiga. Da za a samu wanda zai ɗauko babarsa ya zo da ita gaban mutane ya kwanta da ita, wani sai ya yi irin wannan a cikin al'umma annabi. Ku duba duk laifuffukan da aka shafe waɗanda suka yi su, amma a cikin al'umma ma akwai masu yi. An tura annabi Nuhu don ya hana bautar gunki, yau ana bautar gunki. An tura Annabi Shu'aibu don ya yaƙi masu tauye mudu, yau mudu kowane iri ma tauye shi ake. An tura annabi Lutu don ya hana luwaɗi, yau akwai masu yi cikin al'umma annabi kuma. An turo annabi sallallahu alaihi wasallama don ya hana shirka ya tabbatar da tauhidi, yau akwai masu shirkan ba sa tauhidi. Don ya kawo sunna ya kawo da bid'a, yau akwai masu yin bid'a ba sa sunnar. Kun ga ashe duk laifuffukan nan guda 70 da al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Al-Kaba'ir, in ka kalli laifuffukan nan 70 ka kalli al'umman nan tamu, zaka ga babu laifin da ba a yi a cikin 70 ɗin nan. To amma kuma rahama Allah da jin kansa kuma duk abin da Allah ya ce a yi kuma zaka ga ana yi. Wasu suna yin na Allah, wasu suna yin na saɓan Allah. To wasu ne suke cin albarkacin wasu. Wani kuma shi ɗin ne, shi zai yi sallah, shi zai je haji, shi zai kyauta babarsa, kuma shi zai yi waccan taɓargazar. Ya zama yuhabbu min wajahin wa yukrahu min wajahin. Shi ne dai na kirkin kuma shi ne na tsiyar. Shi sa wani ya ce al'umma in aka zo za ta lalace, sai wani ya ce a yaƙe su, ya ce to in ka yaƙe su ka yaƙi addini kuma su ne musulmin, kuma in ka ba su ka bar ɓarna. Su ne ɓarnar, su ne ko masu yin sallar, kuma su ne masu cika gidajen giya, su ne ko masu cika masallaci. So da haka sai dai a yi ta istighfari. Shi yasa Allah cikin rahamarsa ya kawo watan Ramadana. Kaga duk taɓargazar da kai sai ka tuba kai istighfari, yanzu ka koma ga Allah. A wanke ka kuma bayan Ramadana wani sai a sake komawa. Wani ko ba zai koma ba, wani zai sake koma tabbas. Yanzu Ramadana ya mai da shi na Allah. Ɗabi'o'insa da halayensa sun gyaru, da shi ake tahajjudi, da shi ake tafsiri, da shi ake sadaka, da aikin kirki da shi ake yi. Amma da ya ga saura biyar ya fara saura nawa zai kare ne, har yanzu bai kare ba. Wani daga ranar sallah ma zai nuna maka cewa Ramadan ɗinsa bai karɓu ba. Saboda a ranar sallah za a yi saɓo mai yawa.
Kawai kwana ɗaya da wucewar Ramadana, kaga kenan ba a ƙunshi alheri ba. Kamata ya ce aƙalla alherin da ka ƙunsa kafin ya sace ya wata 6. Kamar waya ka ce ba caji, sai ka shiga Ramadana ka caza ta. To kamata ya ce ai bai kamata a ce cajin ana gama shi full charge kuma ya dawo ga baki ɗaya ba caji. Kamata ya ce sai an ɗan tafi wata 4, 5, 6 kana zuwa masallacin, kana zuwa jam'in, kana kaza, sai aga ka zagwanye. To in ka zagwanye kuma sai Ramadan isake zuwa sai sake caza ka. To amma wani washe garin Ramadana zai nuna maka cewa ashe wato ba a caza komai ba, yadda ya shigo haka ya fita. To Allah ya tsare mu. To shine abin da malamai suka ce. Na biyar, annahu rukubu sunani man kana qablakum min al-awwalina. To Allah ya ce fama lahum, ya'ani kufara Makka, asali da kafiran Makka ake, amma yau Makka ba kafiri, kafiri ma baya shiga. Kaga kenan ayat ta juya kan duk wanda ya kauce wa Allah. Fama lahum la yu'minuna bi Muhammadin wal Qur'ani. Me yasa ba su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Me yasa ba su yi imani da Alqur'ani ba? Wa iza quri'a alaihimul Qur'anu, idan ana karanta musu Alqur'ani, Allah ya ce ayi, Allah ya ce a bari. Qur'ani labarai ne da hukunce-hukunce, labarin da duk Allah ya bayar gaskiya ne, hukuncin da duk Allah ya zartar adalci ne. Tun ana karanta musu waɗannan labaran da waɗannan hukunce-hukuncen, la yasjuduna, ba sa sujjada. Me ma'anan ba sa sujjada? Aka ce ba sa sallah. Sallah kuma alama ce ta karɓar Qur'ani, in ji Malam Ata'u da Malam Ibn Sa'ib. Na biyu, la yakhda'una lahu, ba sa kwantar da kai su yi suranda. Idan Qur'ani ya kira a yi abu ba sa yi, in ya ce a bari ba sa bari. Kaga kenan ba su amfana da karanta musu Alƙur'ani da ake ba. Shi yasa nan gurin yana jin guraren da ake sujjada, gurare 15 da ake sujjada Alƙur'ani. An zo nan tunda sun an karanta musu ba sa sujjada, kai sai kai maza ka yi sujjadar domin kai kakka shiga ciki. Balil ladzina kafaru yukazzibuna.
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ce balil ladzina kafaru, su dai kafirai, yukazzibuna, suna ƙaryata alƙur'ani, bil qur'ani wal ba's wal jaza'i. Sun ƙaryata alƙur'ani, sun ƙaryata tashi da kuma sakamako. Wallahu a'lamu, Allah yana da cikakken sani, bima yu'una, da abin da suke tattarawa a cikin zukatansu, fi sudurihim wa yudmiruna fi qulubihim min at-takzibi, abin da suka tara a kirjinsu suka kuma tattare a cikin zukatansu na ƙaryata alƙur'ani. Malam Ibnu Qutayba ya ce yu'una ay yajma'una fi qulubihim, abin da suke kudirewa a ransu na mummunar aƙida ta ƙaryata alƙur'ani da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Zajjaj ya ce ana cewa awaitul mata'a fil wi'a'i wa wa'aitul ilma, idan ka tattara ba kirjinka. Fa bashirhum, to ka musu bishara, bi azabin, da azaba, alimin, mai raɗaɗi, ka ba su labari cewa za su shiga azaba. Allah ya tsare mu. Sai ce mi?
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah ya ce illal ladhina amanu, face wannan ba istisna'i ne muttasili ba, munqati ne. Dama ba a yi musu bishara su da azaba ba, sai aka ce sai dai ko face ko illa allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da usulul iman guda shida, an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Al imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imadatul aza an tariqi. Wa amilus salihati, suka yi aiki na kware. Aiki baya zama na kware sai ya cika sharadi guda biyar. Na farko, imanin me yi, ba a yin aiki sai da imani. Na biyu, ilimi. Na uku, aiki da ilimin. Na huɗu, yinsa don Allah. Na biyar, yinsa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine malamai suka dunkule shi ya koma uku, su ce imani da ikhlasi da mutaba'a, ya zama uku kenan.
Imani da ikhlasi da mutaba'a. To sai aiki ya cika sharaɗin da yake zama na ƙwarai. To Allah ya ba mu ikon yin aiki na ƙwarai. Lahum ajrun, waɗannan suna da lada ghairu mamnunin, ba mai yankewa ba, ba mai ƙarewa ba, ai ghairu maqtu, ladan su ba zai yanke ba har abada. Wato ita aljanna daɗinta shine duk abin da aka baka na lada to dindindin ne, titir ne, ba ƙarewa har abadan abada. To kaga aikin da kai kaɗan ne amma ladan ya zama dindindin. To Allah ka sa mu cikin waɗanda za su samu lada ata'an ghaira majzuz, ladan da baya yankewa. Ukulaha da'imun wa zilluha. Allah ya ce abincin dindindin ne, titir ne, kuma su ma dindindin ne titir. Domin in daɗin ka ƙare akwai matsala, in daɗin ya ƙare akwai matsala. Saɓanin duniya da kai da abin cikinta sai ɗayan biyu ya faru, ko ka ƙare ka batta, ko ta ƙare ta bakka, ko kuma a ƙare baki ɗaya. Amma ita lahira abin na nan dindindin, kai ma kana nan dindindin. To Allah ya sa mu dace. Abinda wannan sura ta koyar na ayi, Allah ya ba mu ikon yi. Abinda ta ce a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Abinda ta ce a ƙudure, Allah ya ba mu ikon ƙudurewa. Abinda ta ce kuma a yi watsi da shi, Allah ba mu ikon watsi da shi. Abin kuma da zai amfani mu duniya da lahira, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani, ya sa mu dace.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Wassalamu alaikum.
All across ocean and